عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwanmu a wannan majalisi da muke karanta wannan littafi mai albarka, wadda wannan littafi aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi na amirul mu'minina, wanda ya fi shahara da Sahihul Bukhari, na amirul mu'minina fil hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan darasi na bakwai a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma in ba a manta ba, muna bayani akan abin da ya shafi tarihin Imam al-Bukhari tun daga haihuwarsa har zuwa gwagwarmayarsa na neman ilimi, da irin yabon da aka yi masa na malamansa da duk wanda suka rayu da shi, da irin jarrabawan da Allah ya masa tsakaninsa wato da wato malaminsa, abokinsa Muhammad bin Yahya Zuhli. Duk dai mun ji wannan, wanda akwai darussa masu ɗimbin yawa da za mu ɗauka a yau, ɗaliban ilimi da kuma malamai da ma kowa a cikin rayuwarsa, yadda ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina hasada, mu daina bakin ciki, mu daina mummunan fassara da jingina wa mutum abin da bai faɗi ba. Kuma dai mun gani cewa Imamul Bukhari ahlus sunna ne wal jama'a, yana kan aƙida na salafus sale, sahabban manzon Allah da tabi'ai da wanda suka biyo su. Saboda haka inda ya tabbatar da ta'arifin da yayi wa imani shine akan abin da aqidatu ahli sunna wal jama'a suke akai. To a yanzu a wannan darasi insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wato bayani akan bayan abin da ya faru da shi a Naisabur, ina ya tafi, shin wani gari ina ya nufa, tun da dai mun ji irin tsoratarwa da ya shiga na maganan da Muhammad bin Yahya Zuhli ya faɗa na cewa lallai ne wannan mutumin ba zai zauna tare da ni a gari ɗaya ba. So wannan magana ta tsorata Imam Bukhari, saboda haka dole ne ya fita ya bar gari. To ina ya tafi? Bari mu ga inda Imam Bukhari ya tafi kuma me ya gudana a can inda ya tafi. Saboda haka za mu dubi komawansa zuwa Bukhara, kenan daga can ya koma mahaifarsa Bukhara. Wa ma waqa baina wa baina amiriha, a can ɗin ma za mu ga abin da ya gudana tsakaninsa da sarkin garin. Wa mattasala bi dhalika min wafatihi, da abin da ya biyo bayan haka na rasuwansa rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Qala Ahmad bin Mansur al-Shirazi, Ahmad bin Mansur al-Shirazi yake cewa lamma raja Abu Abdullahi al-Bukhari ila Bukhara, lokacin da Abu Abdullahi baban Abdullahi Bukhari ya dawo garin Bukhara, mahaifarsa kenan, nusibat lahu al-qibabu, an kafa rimfuna ala farsakhin, daga farsakhi, wato daga inda aka kafa wato farsakhi ɗin nan ana gwada mana wato abin nan a nisan gurin da wato aka tari Imamul Bukhari, wanda ya kai abin nan farsakhi guda, saboda wato ana son a tari Imamul Bukhari a marabce shi don shigowansa gari. Saboda haka farsakhi guda wanda Abin nan min albalad, wato daga gari, wanda farsakhi yana kusan mil 3 ne ko 4, nisan mil 3 ko 4 min albalad, daga gari. Wastaqbalahu ammatu ahli albalad, wannan ma gaba ɗaya mutanen gari suka fito don taransa. Hatta lam yabqa madhkurun, har ba dai wanda za a ambace shi shine wane a gari face ya fita don taron Imam Bukhari. Wa nuthira alaihi darahim, wanda ya kai sai da aka wato watsa masa dirhami da dananir, kuɗaɗe aka dinga watsawa saboda farin cikin dawon Imam Bukhari da tarbansa da aka yi. Fa baqiya muddatan, ya zauna na wani lokaci a garin. Thumma waqa baina wa bainal amiri, sai saɓani ya shiga tsakaninsa da sarkin garin. Fa amarahu bil khuruji, a nan ma ya ba da umarni, ya umarci Imam Bukhari da ya bar gari min Bukhara, cewa ya fita daga garin Bukhara. Fa kharaja ila Bikanda. Imam Bukhari bai yi musu ba, ya ce garinmu nan aka haife ni, wanda wannan bai tsaya ya yi faɗa da shugaba ba, saboda zai iya rasa ransa, zai iya wa al'umma asara. Sai ga cewa inna ardallahi wasi'a, lallai ƙasar Allah akwai faɗi. Ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a, wato kasan Allah yana da faɗi. Inna alladhina tafawu min zalimi am qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi qalu alam takun ardullahi wasi'a. Saboda haka kenan wannan baya cewa mutum ka nace cewa kai kasan ku ne ko gurin ku ne, dole nan ko a kashe ka ko yaya dai kai nan zaka zauna. Ko a ce ana rikici, misali a nan ƙasar mun san akwai guraren da watakila mutum ya tashi yake sana'arsa, ya zama na rikici ya balle a gurin, sai ya ce shi ba zai taɓa barin wannan garin ba sai dai a kashe shi. Wannan kuskuren fahimta ne. Saboda ka Imam Bukhari da wannan shugaba ko wannan sarkin garin ya ba shi umarnin cewa ya bar gari saboda saɓanin da ya shiga tsakaninsu, fa kharaja ila Bikanda, saboda haka sai ya fita zuwa wato wani gari mai suna Bikand. Wa qala Gunjar fi tarihihi, Gunjar a cikin littafinsa na tarihin garin Bukhara, sami'tu Ahmad bin Muhammad bin Umar, ya ce na ji Ahmad bin Muhammad bin Umar yana yaqulu, yana cewa sami'tu Bakr bin Munir, na ji Bakr bin Munir yana cewa yaqulu ba'atha al-Amir Khalid bin Ahmad al-Dhuhli. Zai ba da labarin me sababin saɓanin, menene ya haifar da saɓani tsakanin Imam al-Bukhari da sarkin garin. Yake cewa Sarki Khalid bin Ahmad al-Dhuhli ya aika, wato wali Bukhara, wato sarkin Bukhara, ya aika zuwa ga Muhammad bin Ismail, ila Muhammad bin Ismail an ihmil ilayya kitab al-jami' wa tarikh, cewa ya aika wa Imam al-Bukhari cewa ya taho masarautarsa tare ya ɗauko littafinsa na tarihi da littafinsa da ya rubuta jami', wato littafinsa Sahih al-Bukhari, ya taho da su. Li asma'a minka, ka taho da su ka same ni a fada na in ji waɗannan littattafan daga gurin ka, wato ka karanta su in ji. Wanda la shakka da ni ne ko kai ne a yau a ce gwamna ko shugaban kasa ya nemi ka je ka yi tafsiri a fadarsa, la shakka wani abu ne da za ka tashi kana farin ciki kana wato tsalle a kai. A wannan ba wai laifi ba ne, sai dai yanayi ne. Shi Imamul Bukhari yadda yake fahimta da yadda yake kallon wannan lokaci da yanayin shugabanni ya sa shi zai ɗauki matakinsa. Kai kuma kai ma ka duba ka ga yanayi yadda yake. Sai mu ga shi Imamul Bukhari wani matsaya ya ɗauka akan wannan aika wanda wato sarki ya masa, ya taho da abin da ya rubuta na littafinsa ya karanta shi, shi sarki yana ji a fadarsa. A wannan sako da ya isa wurin Imamul Bukhari, wace amsa ya bayar? Faƙala Muhammad bin Ismail, sai Imamul Bukhari ya ce li rasulihi, ya faɗa wa ɗan saƙon sarkin cewa kullahu, ka je ka faɗa masa, inni la udhillu ilma, ni ba zan kaskantar da ilimi ba, wala ahmiluhu ila abwabis salatin, Ni ba zan kai ilimi zuwa ga kofofin sarakuna ba, masu mulki ba. Fa in kanat lahu hajatun ila shay'in minhu, idan yana da wata buƙata na wani abu na wannan ilimin, falyahdurni, shi ya taho fi masjidi, ya taho masallaci na inda nake karantar da jama'a, au fi dari, ko ya zo gidana ya biyo ilimin kenan. Fa in lam yu'jibka hadha fa anta sultan. A ciki ke cewa idan wannan maganan da na faɗa baka ji daɗinta ba, to kai shugaba ne, sarki ne kai. Famna'ani min almajlis, kana da dama ka hana ni karantarwa. In ka hana ni kuma, li yakuna li udhrun inda Allah yawm alqiyama. Wannan abin da na yi na kin keɓe ka da ilimi wanda ya zama sanadiyan ka hana ni, to ni dai ina da hujja a gurin Allah, ina da uzuri a gurin Allah ranar tashin alkiyama. Anni lam aktumul ilma, cewa ni ban ɓoye ilimi na keɓe shi da waɗansu ba, sarakuna ba. A'a, na buɗe ilimi na wa kowa da kowa, kuma ban kaskantar da ilimi ba, ban nemi duniya da shi ba, ban nemi ɗaukaka da shi ba. Saboda haka Allah ba zai, wato zai man uzuri don ka hana ni na yi shiru, to wannan Allah ya san cewa hana ni aka yi. Ƙala ya ce fakana sababul wahshati bainahuma, wannan shine sababin saɓanin da ya shiga tsakanin Imam al-Bukhari da shi wannan basarake. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce sami'tu Muhammad bin al-Abbas ad-Dabbi yaqulu, yana cewa sami'tu Aba Bakar bin Abi Amr yaqulu kana sababu mufaraqati Abi Abdullah al-Bukhari al-balad, ce sababin da ya sa Imam al-Bukhari ya rabu da wato garin Bukhara, anna Khalid ibn Ahmad, wanda wannan riwayar ta fito da sunan shi basaraken, ya ce lalle Khalid ibn Ahmad Khalifa ibn Tahir, wanda yake wakili ne na wato Khalifa ibn Tahir, sa'alahu, ya nemi Imam al-Bukhari an yahdura manzilahu, ya taho gidansa, fa yaqra'u at-tarikh wal jami' ala auladihi, ya karantar da yaransa wato littafinsa na tarihi da kuma sahihinsa na littafinsa na hadisi. Famtana'a min dhalik, Imam al-Bukhari sai yake amsa wannan buƙatar da sarki ya nema, ya je ya bi shi gidan shi ya karantar da shi ko ya karantar da yaransa. Wanda a yau masha Allah ani ya zamana wato ana bin masu kuɗi masu faɗa a ji gidajensu ake bi don aje a yi wa 'ya'yansu lesson. Allah dai ya samu dace. A Imam al-Bukhari sai yake amsa wannan buƙatar. Wa qala, sai ya ce shi Imam al-Bukhari, la yas'uni an akhussa bis sama'i qauman duna qaumin, ba zai yiwu mani ba in keɓe waɗansu mutane da ilimi in bar waɗansu. Fasta'ana Khalid bi Hurayth bin Abil Warqa. To Khalid shi basara ke maimakon shi kai tsaye ya ɓata Imam al-Bukhari, sai ya nemi wani daga cikin malaman gari, wanda wannan yana faruwa. Ani mai hali ko ɗan siyasa yana son ya farraƙe malamai, ya ɓata tsakanin malamai, ya shiga tsakanin malamai. Idan wani abu ya shiga tsakaninsa da wani malami, sai ya ɗauko wani malami ya ziga shi ya zama shi ne zai yi faɗa da ɗan uwansa malami. To wannan shi ne sunna wanda shi wannan basarakin ya yi amfani da shi. Sai ya samo Huraith bin Abil Warqa, ɗaya cikin malamai, wa ghairuhu da makamancinsa cikin malamai min ahli Bukhara, wato ‘yan kasan Bukhara su ma malaman gari kenan. Hatta takallamu fi madhhabihi, har sai da suka ɓata Imam al-Bukhari, suka yi magana akan wato aƙidarsa, irin wancan abin da ya faru da shi a Naisabur. Wato suka ɓata shi, shi kaza ne a cikin mutane akan mimbari ko a wajen wa'azinsu, suka dinga ɓata Imam al-Bukhari, wanda wannan basarakin shi ya ɗora su akan wannan, ba akan gaskiya ba. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu fahimci irin waɗannan abubuwar. Yake cewa Hatta takallamu fi madhhabihi, sai da suka ɓata Imam Bukhari har suka yi magana akan wato mazhabinsa. Fanafahu anil balad, sai shi wannan basarakin yayi amfani da wannan dama na ce wato kun ji dai Imam Bukhari, saboda haka gashi malamai ma abin da suke faɗa a kansa, saboda haka zan kore shi a gari kar ya zama maɓarnaci, irin dai abin da Fir'auna da Karuna da Hamana suka yanke akan Annabi Musa lokacin da ya zo masu da gaskiya. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna hamana wa qarun fa qalu sahirun kadhab falamma ja'ahum al-haqqu min indina qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wa ma kaidul kafirin illa fi dhalal. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad. Saboda haka kenan irin wannan abin shi ma wannan bayan ya yi amfani da malamai ya cusa su ya ingiza su sun ɓata Imam Bukhari, sai ya fito akan shi mai nasiha ne, mai son gyara ne, saboda haka bari ya fitar da Imam Bukhari a gari ya kore shi a gari. Ƙala sai ya ce fada'a alaihim, sai Imam Bukhari ya yi addu'a a kansu, tunda shi bai da wani wanda zai tsaya masa a cikin mutanen gari, amma dai yana da Allah, saboda yana da addu'a, shine takobinsa. Sai ya yi addu'a a kansu, mummunan addu'a. Faƙala, sai ya ce a cikin addu'ar, Allahumma arihim ma qasaduni bih fi anfusihim wa auladihim wa ahlihim. Ya Allah, ka gwada masu abin da suke nufi na da shi na ɓata ni, ka mayar masu da shi, ka nuna masu shi a cikin kan kawunansu da ‘ya'yansu da dukiyoyinsu da ‘ya'yansu da danginsu. Kala, wannan addu'an da Imam Bukhari ya karɓu ko bai karɓu ba, abin da ya nema Allah ya masa yayi, ya amsa masa ko bai amsa ba. Kala ya ce, fa amma Khalidun, amma shi Khalid basarakin, falam ya'ti alaihi illa aqalla min shahrin, bai jima akan kujeran mulkin ba tun daga lokacin da yawa Imam Bukhari wannan, bai ci gaba da zama akan kujeran mulkin ba sama da wato kawai aƙalla kasa da wata guda kawai ya ci gaba da zama akan kujeran mulkin. Hatta warada amru zahiriya, sai ga umarni daga sama waɗanda suka naɗa shi, bi an yunada alaihi, da a yi shela a kansa, fanudi alaihi, na cewa a sauke shi daga abin nan sarauta kuma a kunyata shi. Shine aka yi shela akan irin barna, kamar dai ka ce a turo mutum EFCC su fito da shi, su je su kai shi kurkuku, kafin su kai shi su rubuta masa ga barnan da ya riƙe, ana ɗauka ana yaɗawa a duniya. Saboda haka aka yi shela na ɓatuncinsa. Wa huwa ala atanin, aka ɗora shi akan jaki, jaka ma ta mace. Wa ushkhisa ala akafin, aka ɗora shi akan wato sirdi, ana yawo da shi a cikin gari, wato aka fallace shi kenan. Thumma sara aqibatu amrihi ila dhulli wal habs, ƙarshen al'amarin sama ya ƙare ne wajen kaskanci da fursuna, aka kai shi fursuna aka kulle shi. Wa amma Huraith bin Abil Waraka, amma shi Huraith malamin da aka yi amfani da shi wajen yaya ta batunci ga Imam al-Bukhari, fa innahu ibtuliya fi ahli, Allah ya jarrabe shi a cikin danginsa, iyalansa. Fara'a fiha ko fihim, Allah ya gwada masa a cikin iyalansa ma yujillu anil wasfi, irin abin da ya fi ƙarfin a sifanta shi ai magana akai saboda muninsa. Wa amma fulan, amma wane shi ma wanda ya ba da haɗin kai wajen ɓata Imam al-Bukhari, fa inna butuliya fi aulade, shi kuma an jarrabe shi a cikin ƴaƴansa. Fa arahu Allahu fihimul balaya, Allah ya gwada musu bala'i a kansu. Wa qala ibn Adi, ibn Adi ce sami'tu Abdul Quddus bin Abdul Jabbar yaqul, na ji Abdul Quddus bin Abdul Jabbar yana cewa kharaja al-Bukhari ila Khartanka, Imam al-Bukhari ya fita zuwa garin Khartanka, qaryatun min qura Samarkand, Wani ƙauye ne cikin ƙauyukan garin Samarkand. Wa kana lahu biha aqriba, ya kasance yana da makusanta danginsa a wannan garin. Fa nazala indahum, sai ya sauka a gurinsu. Qala, ya ce fa sami'tuhu laylatan min al-layali, sai na ji shi a cikin wani dare, dare cikin darare na ji shi yana cewa wa qad faraga min salatin laili, bai ya kammala sallan dare, ya kulu yana cewa fi du'a'ihi, a cikin addu'ansa, Allahumma qad dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, ya Allah kasata man kunci tare da cewa gata da faɗi, amma saboda yanayin da na sinci kaina ko ina a takure nake jin shi. Faqbidni ilaika, saboda haka Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka. Qala, ya ce fama tamma shahru, wata guda bai cika ba tun da ya wannan addu'a, hatta qabadahu Allahu, har sai da Allah ya ɗauki ransa. Wa qala Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq, wato Muhammad bin Abi Hatim sakatar ɗin Imam al-Bukhari ya ce sami'tu Ghalib bin Jibril, naji Ghalib bin Jibril, wa huwa alladhi nazala alaihi al-Bukhari, wanda a gurinsa ne Imam al-Bukhari yayi masauki bi Khartanka, a Khartanka, ya kulu yana cewa innahu aqama ayyaman, Imam al-Bukhari ya zauna na waɗansu kwanuka, famarida, sai ya rashin lafiya, hatta wujjiha ilaihi rasulun min ahli Samarkand, har aka turo masa da ɗan saƙo daga mutanen Samarkanda, yaltamisuna minhu al-khuruj, suna neman ya fita zuwa gare su, wato zuwa gurinsu. Fa'ajaba, ya amsa masu wannan nema, wata hayya'a, ya shirya lirrukubi, ya hau abin hawansa don ya fita, wa labisa huffaihi, ya sanya huffinsa, wa ta'ammama, ya ɗaura rawaninsa. Falamma masha, lokacin da ya ɗan tafiya ya yi taku kaɗan, qadra 20 khatwa, gwargwadon taku 20, au nahwaha, ko kwatankwacin haka, ila dabbati, zuwa ga wato abin hawansa, liyarkaba, saboda ya hau. Wa ana akhidhun bi adudihi, Ghalib bin Jibril yana cewa ina riƙe da wato abin nan kafaɗarsa. Qala, sai ya ce arsiluni, ku sake ni, faqad da'uftu, na riga na yi rauni. Fa arsalnahu, sai muka sauke shi, muka sake shi ya zauna kenan. Fa da'a bi da'awatin, yayi addu'a waɗansu addu'o'insa, thumma taja'a, sai ya kwanta, fa qudiya ko fa qada, sai Allah ya ɗauki ransa. Thumma sala minhu araqun kathir, sai zufa mai yawa wato ya zubo masa, wanda ya tabbata sunan Tirmidhi a hadisi na 1003 daga Buraida, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini yana rasuwa ne da wato gumin goshi, wanda wannan alama ce wato ta wato mutuwa akan imani. Saboda haka Imam Bukhari ya irin wannan rasuwa ɗin. Wa kana qad qala lana, kuma ya kasance da ya faɗa mana, wato ya mana wasiya kenan, kaffinuni fi thalathati athwabin, ya faɗa mana cewa idan ya rasu su yi masa likkafani a cikin tufa guda uku, laisa fiha qamisun, babu riga a ciki, wala imamatun, babu rawani. Qala fa fa'alna, sai muka yi haka, falamma sai muka yi haka, wanda wannan ya dace ne da hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Imam al-Bukhari ya fitar da shi Kitabul Janaiz hadisi na 1264, Imam Muslim ya fitar da shi a sahihinsa hadisi na 941. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa an yi likafani wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku farare, babu riga a ciki, babu kuma rawani a ciki. Muka cusa annabin Allah a cikinsu, wato da su aka yi wa annabin Allah likkafani. Shi yasa Imam al-Bukhari shi ma ya wasiya da ai masa likkafani irin wanda aka yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. A yake cewa falamma adrajnahu, lokacin da muka shigar da shi a cikin likkafaninsa, fi akfanihi, a cikin likkafaninsa, wa sallaina alaihi, muka yi masa sallah, wa wada'nahu fi hufratihi, muka je muka saka shi a kabarinsa, faha min turabi qabrihi ra'ihatun tayyiba, sai ga ƙasar da wato na kabarinsa gashi nan yana wato huro wani ƙanshi Mai daɗi, kalmiski, kamar miski. Wadamat ayyaman, wannan ƙanshin wato ya ɗauki kwanaki. Wa ja'ala nasu, mutane suka kasance, yakhtalifuna il qabri, suna kai kawo zuwa ga kabarinsa, ayyaman, su ma kwanaki suna zuwa, ya'khuduna min turabihi, suna ɗiban kasan kabarinsa, ila an ja'alna alaihi khashaban mushbikan, sai da muka sanya masa, wato muka kewaye shi, muka kafa katakai, muka saka masa wato shinge, muka katangaye shi, muka masa shinge ta inda mutane ba za su iya isa wajen kabarinsa ba, saboda za a iya ɗebe kasan, saboda wannan karamar da ta bayyana ta Imam al-Bukhari. Yake cewa qala al-Khatib, al-Khatib yake cewa akhbarna Ali ibn Abi Hamid fi kitabihi قال أخبرنا محمد بن محمد بن مكي قال سمعت عبد الواحد بن آدم الطواويسي يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الواحد بن آدم الطواويسي yake cewa na ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam fi naumi, a mafarki, wa ma'ahu jama'atun min ashabihi, na gan shi tare da shi akwai jama'a na sahabbansa, wa huwa waqifun fi mawdi'in, na gan shi yana tsaye a wani guri, fa sallamtu alaihi, sai na masa sallama, faradda alayya salama, sai ya maido mani da sallama, fa qultu, sai na ce ma wuqufuka huna ya Rasulallah, me ya tsaye da kai a wannan guri ya manzan Allah? Qala, sai ya ce antazir Muhammad bin Ismail, ina jiran Muhammad bin Ismail al-Bukhari ne. Qala, ya ce falamma kana ba'da ayyamin, lokaci wato bayan kwanaki da wannan mafarkin da na yi, balagani, labari ya isan mani, mautuhu, rasuwan Imam al-Bukhari. Fa nazartu, sai na yi dubi, fa idha huwa qad mata fi sa'ati allati ra'aytu fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai na ga cewa lokacin da na ga annabin Allah a daidai wannan lokacin ne Allah ya yi wafati wa Imam al-Bukhari. Wa qala Muhib bin Sulaim, Muhib bin Sulaim yake cewa kana dhalika, mutuwarsa ta kasance, rasuwarsa ta kasance lailatar sabti, wato daren Asabar, lailata Idil Fitr, wato daren karamar sallah, sanata 256 wa mi'atain, a shekara ta 256. Wa kadhalika qala al-Hasan ibn al-Husayn, haka shi ma Hasan bin Husayn ya ruwaito al-Bazzar fi tarihi wafatihi, wato a tarihin rasuwarsa, wa fiha arakhahu Abul Husayn, shi ma haka Abul Husayn bin Qani wato ya rubuta, wanda wannan shine wato ƙarshen rayuwar Imam al-Bukhari. Wa kana muddata umrihi, wanda Imam al-Bukhari ya rayu shekara 62 sana, shekara 62, sai kawai banda kwana wato 13 kaɗai. Allah Ubangiji ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa, amin. Wannan shine ƙarshen abin da ya shafi tarihin Imam al-Bukhari. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu fara tattaunawa akan abin da ya shafi littafin da za mu karanta. Allah ta'ala ya mana jagora, a biyo mu bayan dawowa hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.